Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala Muryar Zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani na wata ya fi na rijiya.
To mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya, wanda masu salon magana kan ce a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ne ya ɗauki nauyin kawo muku shirin. Sunana Murtala Abdullahi Ɗan Subdu. Idan kuma za ku iya tunawa, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Da Wa Na Dace, wallafar Khadija A. Kyauta, matar Mustapha Abubakar Ibrahim. Da shirinmu dai gabata, mun tsaya ne a daidai inda Mashkur ya ɗan ja fasali yana kallo na, yadda duk na bi na firgice har idanuwa na na shirin kawo ƙwalla, ya ce, "To ai ni yanzu kin dabaibaye ni, ta yaya zan faɗi laifin da kike da ja a kan shi, alhalin ni da kaina na kama ki da yin abin. Na kawo iya wuya matuƙa, na kuma ƙul iya ƙololuwa, na fuskanci akwai rainin wayo a magana tasa." Wasu hawaye masu zafi suka shiga kwaranyo min cikin fushi na ce, "Wai ya Mashkur, laifin da na yi ya danganta da saɓa Ubangiji ne?" Ya girgiza kai ya ce, "Ƙwarai kuwa, domin Ubangiji ya hane mu da ɗaukar abin wani." Na miƙe tsaye zambur, "Kana nufin wai sata na yi?" Ya wani narkar da idanuwa yana duba na sama da ƙasa, a ransa yake yaba irin zubin tsawona, ya ce, "Ki kwantar da hankalinki, ba abin wani kika ɗauka ba illa nawa, kin ga ko duk hukuncin da zan yi miki ba zai yi tsanani da yawa ba." To a nan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Kan ciyayin wajen na zube cikin wani irin ruɗani wanda ban taɓa riskar kaina a cikinsa ba. Iya tunanina ban ga abin wani da har zan yi sha'awar ɗaukarsa ba, amma a yau na tsinci kaina da shirin yin sata. Tabbas, na yarje wa zuciyata ban ɗauki abin kowa ba, hakan shi ya nuna tsananin tsanar da Mashkur ya min kenan yake bayyana a kansa. Dama tuni na kwana da sanin shi ɗin mugun mutum ne, kuma baya ƙaunata tun da ya nuna a zahiri tun farkon zuwan mu gidansu. Daga baya ne ma ya sauya daga mugun halinsa, ashe bibiya ta yake yi domin ya ɗora min ƙazafin sata. Da na zauna yake bina da kallo, duk inda ake neman mace Suhaila ta kai har ta so ta wuce shi. Shi dai kam Allah ya ɗora masa jarabar ƙaunarta tun lokacin da ya fara ɗora idanuwansa a kanta. So mai tsanani ya ɗarsa cikin zuciyarsa wanda yake jin in bai mallake ta ba, lallai rayuwarsa ba ta da sauran amfani. Ya matso kusa da ni har ina iya jin ƙamshin turaren da ke jikinsa, ya ce in ɗago kaina. Ya tsorata sosai da ya lura da irin kukan da nake. Nan da nan idanuna suka kaɗa suka jajen ransa ɓace ce, "Me yasa kike asarar hawayenki haka? Me zafi Suhaila? Za ki haddasa wa kanki ciwo." Na dube shi cikin kallon tsana a rayuwa, na ce, "Kana ganin akwai abin da ya fi sata muni? Ta yaya za ka kama ni da wannan laifin ka ce ba zan shiga wani hali ba?" Take wani siririn murmushi ya subuce masa ya ce, "Suhaila, ai ni ma kin saka ni a cikin wani hali da ya fi naki muni." Da sauri na ɗaga masa hannu ina duban shi da ranannin idanuwa na, na ce, "Kar ka ce min komai, ba na buƙatar maganar ka a yanzu, kawai ka faɗi iya adadin abin da na ɗaukar maka, in biya ka in ce ko shi kenan." Ya miƙe tsaye yana kallo na, ya yi taku biyu zuwa uku sannan ya dawo gabana ya tsaya, harɗe da hannayensa a ƙirji, ya ce, "Dama tun ɗazu abin da ya kamata ki yi kenan, ba ki tsaya kina yin kuka ba." Na wullo masa wata banzar harara, na ja wani dogon tsaki na ce, "Malam, kai nake sauraro." Ya dakata yana juya maganar da zai faɗa, sannan ya ce, "Suhaila, abin da kika ɗaukar min abu ne da kuɗi baya iya siyansa, dukiya ko mulki, biyayya suke masa domin duk wani abu mai rai yana alfaharin kasancewa da abin. Amma ni kaɗai duk duniya kika hanga, kika zo kika ɗauke min ɗungurungum, wanda a sanadin haka kika jefa rayuwata cikin haɗari da kokwanto ko zan rayu ko ba zan rayu ba." Cikin tsiwa na dakatar da shi na ce, "Kaga malam, ni kai mun shiru, ba na son wannan surutun naka, kawai ina son in san abin da na satar maka in biya ka kawai. Ni ba ruwana da amfaninsa ko darajarsa a jikin ɗan adam, ko ma me zan iya sadaukar da wani abu nawa na biya shi.
Domin ba na son ƙazafin sata ya dinga bibiya ta. Ya wani gajeren murmushi ya ce, wannan abu ai mai sauƙi ne tunda za ki iya biyan abin da kika ɗauka, amma ki bari sai wani jikon ba yanzu ba. Ya ja ƙafafunsa zai bar wajen, na bi shi da kallo baki na a buɗe har ya kusa barar lambun, na yi saurin shan gabansa na ce, malam ina za ka je? Na faɗa ina faman haki. Wallahi babu inda za ka je, sai ka gaya min abin da na satar maka, idan ko ba haka ba, wannan zai tabbatar da cewa dama sharri kake so ka ɗora min. Na fidda idanuna ina kallonsa. Da alamar kallon ne ya haifar masa da mutuwar jiki, ya kashe idanu yana yi min wani irin duba, zuciyata kika ɗauka, lokaci guda kuma kika raba ni da ita. Kin yi min adalci kenan Suhaila? Wani abu da ban san ko menene ba, ya lulluɓe ni, takaici gami da kunya suka min. Lokaci guda na kasa ko ƙwaƙƙwaran motsi, tunani na ya tsaya cak, na kasa kawo komai a raina. Ya gama tsane ni tsaf, ya tabbatar da ya gama kunna ni. Ki ce wani abu mana Suhaila, kika ce za ki bani duk wani abu da nake nema daga gare ki. Ya ja numfashi ya ce, kin ji irin bugun da zuciyata ke yi a duk wata sa'a guda da take wucewa a duniya? Suhaila, ban san so ba sai a kanki, ban san haka yake azabtarwa ba. Suhaila, san ki yana wahalar da ruhina tun lokacin da na ɗora idanuna a kanki kika tafi da tawa zuciyar. Ki taimaka, ki kuma tausaya min, ki sama min gurbi ko kaɗan ne a cikin zuciyarki. Ban taɓa jin haushin mutum irin Mashkur ba, ji nake kamar in rufe shi da duka. Na fizge hannayena cikin fushi na ce, ka yi kuskure Mashkur, domin ka ɗora wa kanka abin da har abada ya haramta a gare ka. Don haka, ka gaya wa zuciyarka ba na son ka Mashkur, kar ka sake tarata da irin wannan baƙar maganar. Ya finciko mayafina, tuni idanuwansa har sun soma rinewa, sun zama jajaye ya ce, ƙarya kike yi wallahi, sai kin so ni, ki sa a ranki ni ne mijinki, kuma uban ‘'ya'yanki, don haka sai kin rayu da ni ko ba kya ƙaunata. Na ce masa, tunda ana so dole ko? To zan gani in kai ka isa cikakken namiji, ka aure ni don son ranka ka gani. Na juya na bar masa wajen a inda ya bene shi kuma yana yin magiyar na tsaya na saurare shi. Amma ko ta kan shi ban ƙara bi ba, na wuce gidan. Mashakur ya tsaya nan zuciyarsa cike da baƙin ciki mara misaltuwa, cikin fushi ya fita daga lambun idanuwansa da ƙyar suke gani. Yana fita ya hau motarsa ya bar unguwar gabaki ɗaya. Da sassafe ya yi asubancin tashi don zuwa ya ganni, sai dai kash duk sammakon da ya yi na riga shi ficewa, don tun wajen 7 aka yi min waya daga makaranta da lalle ana son gani na akan cike wasu takardu. Don haka Muwadda ce kawai ta san tafiyata, don ko su an Muwadda na bar wa saƙon ta faɗa musu, kuma Muwadda ce ke sanar da ni zuwansa. Shi ma ya ƙaraso lokacin laccarsa ya yi, ala tilas ba don yana so ba, ya wuce ajin da zai gabatar. Wajen 11 ya fito, ni kuma wannan lokaci tuni na jima da komawa gida. Haka ya ƙaraci zagaye-zagayensa ba tare da ya ganni ba. Dab da zai fita daga gate ɗin makarantar ne wata baƙar mota jeep ta danno kai, shi kuma yana ƙoƙarin fita da tasa motar. Ala tilas ya tsaya ya ja baya don waccan ta samu damar wucewa. Kyam ta tsaya ta ƙi gaba ta kuma ƙi yin baya. Kasancewar motar duk a rufe take da baƙin gilashi ba yadda za a iya ga wanda yake ciki. Ya fusata iya fusata, don haka ya kashe motar ya fito, duk jama'a a bayansa. Haka kawai an tara cinkoso. Ya ƙarasa gaban motar, ya buga gilashin motar da ƙarfi yana faɗin, wannan wani irin rashin hankali ne da za a zo a kashe mana hanya da mota, eh haka ake yi? Hankali aka shiga zuke gilashin motar, wata kyakkyawar sura ta bayyana a gabansa, ta haskake shi da wani ruɗaɗɗen murmushi. Gimbiya Nawwara kenan. Wani baƙin ciki ya darar masa lokaci guda, ya saki wani mugun tsaki mai sauti, ya kalle ta da baƙar fuska cikin harara da faɗa ya ce, to me hakan da kika yi? Hauka ko me? Ya daka wa direban nata tsawa, tallasa ko ku janye mana a kori kuran nan taku ku bar wajen nan. Direban ya ce, haba bawan Allah, ni fa akan aikina nake, dan akan halakina nake, dole na bi umarninta, tunda ƙarƙashinta nake aiki. Dan haka in ka ga na bar wajen nan, to fa ta bani izini. Cikin hanzari Gimbiya ta katse direban da tsawa, kai, yayana yana magana kana mayar masa? Sai ka ce kimar ku ɗaya da shi a ƙasar nan? Ka san kowa ya ma kuwa? To Yarima ne mai shirin zama sarki nan ba da jimawa ba. Ja mu je ka bashi hanya, ya fi ƙarfin ya nemi alfarma a wajenmu. Ta duba Mashukur tana murmushi ta ce, ka huta lafiya ya ma abocin kyawu da kwarjini. Tsohon Balaraban ya ja kansa kyarin motar a guje ya bar wajen. Jama'a da dama da suka furfuto daga motocinsu, abin ya yi matuƙar ɗaure musu kai. Me alaƙarsa da ita har ya samu sararin shimfiɗa irin haka?
Yarinya da duk a faɗin ƙasar ake girmama ta, take kuma taka kowa da take so saboda ƙarfin iko irin na sarautar su. Amma abin mamaki, wannan matashin da bai fi ƙarfin barorin gidansu ba take duka masa, wato shi ya zama ita, yayin da ita ma ta zama shi. Abin da ke ran jama'a kenan yayin da suke ta juya al'amarin a cikin zukatansu. Shi kan Mashkur tun da ta bar wajen, shi ma ya ja tasa motar ya fice, yana tafe yana juya abin a ransa. Ya kamata wannan yarinyar ta ƙyale shi haka, amma ba komai, ya san abin yi. Ya bar komai a cikin ransa. Yana komawa gida ya tarar da su a falo, duk su ukun suna tattaunawa akan yadda za su aiwatar da bikin girmamawar da makaranta ta tanadar mata. Yana shiga suka haɗa ido da Suhaila. Ya jefa mata wani kallo na kin kyauta. Muwadda ta ce, "Yaya, yau da wuri haka ka dawo?" Ya wurga mata harara ya ce, "A, ko aiki na kika yi?" Ta riƙe baki ta ce, "A'a, a'a, ya haƙuri, ba ni na karzo man ba." Ya ɗan saki fuska ya zauna a kujera yana cewa, "Ke kamata na tambaya, me ya dawo da ke gida yanzu alhalin sai 4 zuwa 5 kike dawowa, ko kin fara zamba cikin aikin naki ne?" A ka rufa min asiri, kai ma kenan ka yi min shaidar haka balle wasu? Kaina ne ke ciwo, shine na nemi izini na dawo gida. Ya ce, "To Allah ya sauke." Yana duban Suhaila da ta mayar da hankalinta akan waya tana karɓar saƙo ta WhatsApp. Hira suke yi da Intisar tana gaya mata irin sauƙin da jikin AMD yake yi, da wani basar da shi kamar daɗa Allah bai yi shi a wajen ba. Ya ɗauke kansa yana cewa Muwadda ta haɗo masa break dan ba komai a cikinsa. Muwadda ta miƙe tare da Nusaiba, ita ta yi kicin, Nusaiba kuma ta shiga ɗakin girki. Suna barin wajen na kalli inda yake, ya yi wani kicin kicin da rai, na ce da shi, "An tashi lafiya?" Ya share ni, tamkar ma bai ji abin da na ce ba. Abin ya taɓa raina, don haka na mai da hankali na kan wayar hannuna. Saƙo na shiga tura ankul a kan shirye-shiryen taron da zami. Amma abin takaici, saƙon yana shiga ba amsa, raina ɓace na kashe wayar tare da yin wani dogon tsaki. Mashakur da ke zaune shi kuma duk zatansa wannan tsakin da shi nake, ya sake fusata, ya janyo ni daga kan kujera yayin da yake ƙoƙarin matse min baki yana cewa, "Kar ki sake min tsaki, in ba haka ba in murɗe wannan bakin naki." Gowar su Muwadda ne ya sa shi saurin saki na dan kar su lura da neman riƙe min baki da yake. Ita kuwa Muwadda abin ma dariya ya bata, tunda duk abin da ya faru akan idanuwan ta gudana. Ta ajiye kayan kari a gabansa ta fice daga falon. Ni ma na miƙe zan bi bayanta, ya yi saurin sanya ƙafafunsa ta yadda zan bi na wuce. Na zumburi baki na ce, "Ka matsa na wuce." Ya ce, "In kina da ƙarfi ki ture ni sai ki samu hanyar ficewa." Wani haushinsa ya sake zo min har wuya. Wannan mutumin ɗan rainin hankali ne. Sai ka ce wani babana, sai wani ɗacin rai yake yi wa mutane, ko an gaya masa akan wani nake. Ban yawo ne ba, na ji ya ce, "Ba na san tsayuwa a kaina, yana haifar min da ciwon kai, don haka ki matsa daga kaina." Na ce, "In an kifa," na faɗa a cikin tsiwa. Ya yi wani gajeren murmushi yayin da ya ci gaba da karyawarsa. Har ya kammala ina tsaye a kansa, na cika na yi bam, tamkar in fashe da kuka. Ya ce, "Yarinya kina wasa da ni shi yasa kika ƙi matsawa. Amma kar ki ga laifina in iskokina suka make ki." Ban san lokacin da dariya ta subuce min ba, cikin dariya na ce, "Allah ya sa masu tashi, kaga sai ne maka ruƙiyya." Dama abin da yake so kenan ya ga nasa kiraina. Ya jinjina kai yana murmushi ya ce, "Ba laifi tunda akwai mai saukar da su, amma fa kar ki yi zaton irin na kowa ne." Na riƙe baki na ce, "Au, aljanun ma kala kala ne?" Ya girgiza kai ya ce, "Ƙwarai ma kuwa, akwai jinni da insu. To ni nawa ba sa cikin kowannensu, tunda ina zaton dukkansu ana iya ladabtar da su da karatu. Ni kam nawa ba sa jin wannan." Na yi dariya na ce, "Wai da gaske kake? To in ba karatu da me ake saukar maka da su?" Ya ce, "Ni ma ban sani ba, dan ba su taɓa tashi ba, sai dai ina yawan ganin su a cikin bacci na suna faɗa min su ba sa jin karatu. Amma na san akwai ranar da za su tashi, kin ga in na fara, tunda kin iya ruƙiya, sai ki saukar min da su, to daga nan zaki san da me ake nutsar min da su." Kaina ya juya da yaran nasa, fahimci inda zancen nasa ya dosa ba, dan haka nace, "To Allah ya kai mu ranar. Ina nan zan naɗa bulalata tunda ba sa sauka da karatu, ai na san za su ji duka." Ya zuba min idanuwa da wani murmushi akan leɓensa yana gyaɗa kai. Ya ce, "Ƙwarai kuwa suna jin duka, amma ina ga sai dai a yi ‘'yar gwajin ƙashi, kin ga in ba su da ku ba ai kin da ku har ki jinya." Yana kaiwa nan ya miƙe ya fice daga cikin falon. Da daddare wajen misalin ƙarfe 10:30, kiran Fahad ya shigo. A lokacin ina zaune akan kafet ina haɗa wasu takardu, da sai bako na makale da waya ana zuba soyayya ita da Umar Faruk. Na ɗauki wayar na kashe, Don ina sane da abin da ya min na ƙin turo min da amsar saƙon da na tura masa ɗazu. Ai ya kamata ya neme ni a waya. Ai aƙalla ya kira ni wajen sau 5 na ƙi ɗaga wayar. Ala tilas ya haƙura ya koma turo min saƙonni. To su ɗin ina dubawa amma ba amsa. Tun ina dubawa ina tsaki har ya zamana nakan yi murmushi, nan take wanke kansa a gurina. Don haka yana sake bugowa na ɗauka, ya ce barka da warhaka, na yi wani fari da ido tamkar ina gabansa. Na ce amincin Allah ya tabbata a gare ka angon Suhaila. Wani sanyin daɗi ya ziyarce shi a lokacin da ya ji sunan da ta kirawo shi da shi. Ya ji lallai ya masa daɗi a kunne, ya ce kar ki sa gobe ta dawo yau fa Suhaila, kina rikita ni. Na ce Allah ankul, to ai duk yadda Allah ya yi shi ne mai kyau a wajenmu. Ya yi dariya ya ce akwai ki da wayo, da kin jawo magana kin san yadda za ki bi da ita. Yanzu dai ina fatan kina cikin ƙoshin lafiya. Ban jin daɗi na faɗa cikin zolaya. Ya ce what? Me kika ce? Me ke damun ki? Kina ina yanzu? Kai zan tambaya. Kana ina kake irin wannan ihun? Ai sai ka tada su Anti Salima da Baby. Ya ce bana tare da su, na yi wata tafiya ne, dan Allah ki gaya min ya kike a yanzu? Kai ina yi maka wasa ne fa, babu abin da yake damuna. Yauwa ko ke fa, har na samu nutsuwa. Ɗazu na ga saƙonki, dan Allah ki haƙuri, bana kusa da wayar ne. Sai in ce miki ma ko awa ban yi da ɗaukar wayar ba. Yini guda nai, amma ina neman afuwa. Na ce, ni ma ina neman afuwa akan fushin da na yi ba tare da na tsaya na saurare ka ba. To ina ka shiga ka bar wayar taka haka wuni guda? Eh mun ɗan yi wani taro ne shine yasa na ajiye wayar dan kar kira ya shigo ya dame ni. Na ce eh to gaskiya ne. Na yi zaton ma ko wata sabuwar budurwar kai ka bar mata wayar. Ya ce wato ke da in dai za a hira da ke sai kin ɓata wa mutum rai. Me zan yi da wata budurwa? Amma in kina so ne ko ta wucin gadi ce sai in nema kafin ki dawo. Cikin sauri na ce masa a dan Allah kar mu haka da kai. Da wasa fa nake maka, ni bana fatan haka kaji? Naji na kuma bari. Yanzu ya maganar taron me da me kike buƙata? Na ce babu komai tunda ban rasa komai a nan ba. Ina dai son zuwan ku dan Allah ka sa Alhaji da Hajiya su zo. Ina son suna kusa da ni zan gabatar da wannan sha'anin. Ya ce da kuma wa? Na ce ai kai ma ka sani sai kai uban taron mana. To shikenan in Allah ya yarda duk zaki gamu. A ranar yaushe ake sa ran za a yi taron? Na ce masa ranar Lahadi ya kama, amma saura sati 2 kenan masu zuwa. Kun ga sai ku taho ranar Juma'a kenan ko? Ya ce to Allah ya nuna mana ranar. Na ce amin. Ka ce wa Hajiya ta taho min da Zahara, ki gaya mata da bakinki amma ban da ni a wannan saƙon. To ka gaya wa Anti Sira ta taho min da ita mana. Ya ce to ya fi sauƙi ma. Na ce to ka ce haka mana. A kwana lafiya. Au korata ma kike yi? Har kike cewa wani sai da safe? Eh to kusan hakan ne tunda ni ma 'yan watannin nan guda biyu baka tattawa. Waya ma da ƙyar kake samu ka bugo min sau ɗaya a rana. Kaga in na ce yanzu korarka nake yi ma ai ban yi laifi ba ko? Ya wata irin ajiyar zuciya sannan ya ce, amma fa kin iya tsara zance da har na hango kin yi laifi, dan haka ina neman afuwa. To shikenan na haƙura sai dai karka kuma. Ya ce in Allah ya yarda ba zan sake ba, kin ji sarauniyar mata? Na ce kai kuma autan maza. Allah ko tawan? Na ce to ai duk duniya ka fi sa idona. Ya wata irin siririyar dariya ya ce na gode Suhaila, Allah ya tashe mu lafiya. Na ce amin uncle, sai da safe. Yana kashe wayar ya dubi sashin da AMD ke kwance yana bacci, ya saki ajiyar zuciya a bayyane. Al'amarin AMD yana bashi tsoro, jikinsa ya warke sumul dan har tafiya ake koya masa, amma har yanzu ya ƙi sakin jiki ya dinga magana da kowa. Sai Fat shi ma zance ɗaya ne, hirar Suhaila. Tun Fat yana jin ɗacin hirar har ya soma sabawa da hakan saboda maganar Suhaila tana sake taimakawa wajen samun sauƙin nasa. Sai dai fa har yanzu Fat ɗin ya ƙi sakin jiki ya faɗa wa AMD ainihin wace ce Suhaila a wajensa. Duk yadda AMD zai yi domin sanin alaƙar da ke tsakanin Suhaila da Fahad, Fahad ɗin ya iya sanar masa. Shi ko AMD kallon Fahad kawai yake yi, tuni ya ji komai na rayuwar Suhaila da Fahad, domin ya zuba ‘'yan rahoto akan a gano masa wace ce Suhaila wajen Fahad, me kuma alaƙar su? Abu ɗaya ne yake ci masa tuwo a ƙwarya, wato har yanzu bai san ainihin inda Suhaila take da zama ba, wannan shine kaɗai matsalarsa, kuma abin da yake so kenan ya ja wajen Fahad, amma abin ya ci tura. Wani abu kuma da yake bawa Fahad mamaki shine, sau da dama in suna hira da Suhaila ta waya ko ta WhatsApp, sai ka tsince AMD ɗin na yawaita murmushi mai tarin manufofi da shi a kansa, da shi kansa bai san na me ba. Gashi dai baya bayyana sunan Suhaila don gujewa zargin AMD, sai dai dinga hirar da Suhaila kamar da matarsa yake yin hira. Yayi wata ajiyar zuciya a hankali ya sake duban sashen da AMD ke kwance.
Ya tabbatar da bacci yake yi, don haka tashi ya fice daga cikin ɗakin. A falo ya ci karo da Amar AMD mai suna Muhibba, mace ce wayayya da sakin fuska, sai dai akwai boko a kanta na ƙin ƙarawa, don haka ɗabi'unta da al'amuranta duk ta kwaso irin na nasara ne. Sai dai Fahad ya ce, tun da yake ganin ta bai taɓa riskarta da tufafi irin namu na Hausawa ba, sai ire-iren kayan Turawa, kuma ita ba ta jin kodar a jikinta, ko a taron idi ne. Ta tuma gashin kanti a kanta, ta liƙa zarazaran farata, har ma da gashin ido. Ga fariyar saka turare kamar ana gasarsa a ƙasar Faris. Shi kan Fahad ko kaɗan matar ba ta burge shi, hasali ma takan ba shi haushi ne wani zubin, in tana nuna irin wayewarta, domin kuwa tana yawan shishige masa, ita ala dole wayayya ce. Suka gaisa a gajarce, Muhibba cikin gwalangwaso da karairaya da irin wayewar tata, ta shiga zolayar Fahad. Fahad, ina kuma zaka? Salon ya farka ga baka nan ka dawo da bara bana. Cikin dariyar yaƙi ya ce, to ai kin ga ta kaba ba wani ɗaukar lokaci ake yi ba. Ƙarƙarin ta wata 4 ne da kwana 10. Kin sauke nauyin mamacin.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya mita 88.5 mai zamani.
To ba sauraro, za mu dakata a nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin shugaban sashen shirye-shirye ta wannan gida, Asma'u Sadiq Baby Nice, sai kuma shugaban gidan Ahmad Garzali Yakubu, ni Murtala Abdullahi Dan Subdu nake cewa wassalamu alaikum.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta mace amma ta take mikiya domin.